Najeriya ta kai matakin wasa na ƙarshe bayan ta doke ƙasar Afirka ta Kudu da yammacin wannan rana. A cikin wannan wasa da aka fafata, kamar yadda kuke gani da wannan yammaci na ranar Laraba 7 ga watan 2 na shekarar 2024. 'Yan wasan Najeriya Super Eagles sun doke ƙasar Afirka ta Kudu bayan fafatawa da aka yi da ci 4-2. Inda tun da farko Najeriya ta jefa wa ƙasar Afirka ƙwallo na farko a cikin raga, inda daga bisani kuma bayan ɓarje gumi a tsakani, ƙasar Afirka ta Kudu ita ma ta jefa wa Najeriya ƙwallo. Wanda hakan ya sanya kowane ɓangare suka ƙara zage dantse tare da buɗe wuta wajen ganin sun samu nasara akan wannan wasa. Sai dai har ta kai ga tashi daga wannan wasa, babu wanda ya samu nasara akan wani. Inda daga ƙarshe a bugun daga kai sai mai tsaron gida Najeriya ta tsige ƙasar Afirka ta Kudu, wanda ta ɗura mata ci 4, inda kuma ƙasar Afirka ta Kudun take da ci 2. A wannan wasa dai da aka fafata, mataimakin shugaban Najeriya wato Kashin Shettima ya samu damar halartar gurin wannan wasa da aka gudanar da yammacin wannan rana a ƙasar Ivory Coast. Inda bayan gudanar da wannan wasa ne, mataimakin shugaban ƙasar, kamar yadda kuke gani, ya wata ganawa ta musamman da 'yan wasan Najeriya na Super Eagles, inda suka taya juna murna da samun wannan nasara. Inda wannan nasara ta baiwa Najeriya damar tsallakawa wasa na ƙarshe wanda za a fafata a ranar Lahadi mai zuwa. Duka dai cikin jerin wasan ƙasashen nahiyar Afirka da ake ci gaba da fafatawa, wanda ya kwashe tsawon kwanaki ana bugawa da mabambantan ƙasashen Afirka. Inda Najeriya yanzu haka ta samu taka mataki na ƙarshe a wannan wasa. Sai dai tuni ofishin jakadancin Najeriya yake ci gaba da kira ga 'yan Najeriya mazauna ƙasar Afirka ta Kudu kan cewar su kiyaye su kuma mai da hankali su san inda za su yi murna, domin kuwa akwai hatsari mai girman gaske, musamman ma da aka ci 'yan ƙasar Afirka ta Kudu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.